Jama'a su ƙara haƙuri duk da lokaci yayi nisa. Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna Kaduna shine wanda zo shi ma ɗan tofa albarkacin bakinsa a ɗan ƙananan mintoci insha Allah ta'ala. Za mu kira Aramma Abubakar Ibrahim domin su gabatar da karatu tare da shi a ɗan ƙanƙanin lokaci insha Allah. Eh, ai rabin aya biyu ma isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddari ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Khalid ibn Walid radiyallahu ta'ala an, a wannan dare mai albarka na Asabarinin Juma'a 12 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina muna shekara 1442, wanda ya daidai da 26 ga watan uku watan Maris shekara 2021. Munasaba ta aurar da ɗiyarmu wanda ɗaya daga cikin jagorori kuma malamanmu Ashek Ibrahim Adam Almadani ya aurar da ɗiyarsa kuma ɗiyarmu ya sanya aka shirya wannan jalsa mai albarka tun bayan sallar la'asar. Na san a wannan zama mai albarka haƙiƙa malamai sun tumbuɗar da ilimi tun daga bayan sallar la'asar. Ko da na zo na sami ɗan uwa kuma malaminmu a Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale yana ta ƙoƙarin nausar da mu da taujihinmu akan abubuwan da za su amfanar da mu duniyarmu da lahirarmu. Ina roƙon Allah ya yi wa malamanmu sakayya da mafificin alkhairi, abinda suka karantar da mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. ‘Yan uwa, ba tsawaitawa zan yi ba dubiya da lokaci. Abinda nake so in jawo hankulan mu kurum, wallahi duka masibobin nan da muka samu kanmu a ciki yana da alaƙa da abin da hannayenmu suka jawo mana. Idan ka kalli rayuwar al'ummar musulmi a yanzu, haƙiƙa Ka tabbatar da cewa in ba mun koma ga Allah subhanahu wata'ala ba, to wannan matsala zai wahala mu fita daga cikinta. Duk wani abu da Allah ya ɗanɗana mana na rashin kwanciyar hankali da ƙuncin rayuwa da talauci, kamar yadda malam ya magana, to Allah yana yin haka ne ko za mu dawo mu gyara. In mun gyara, Allah zai gyara. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa cikin littafin Alƙur'ani mai girma, zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Jamil. Kaga sai Allah ya ce liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. A wani gurin Allah ya ce walanudhiqannahum min al'azabil adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Walanudhiqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbar, sai Allah ya ce la'allahum yarji'un. A wani gurin Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama.
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
‘Yan uwa, ayoyi waɗannan suna da yawa masu hankaltar da mu cewa duk abin da yake samun mu wani sashe ne kaɗan na laifin da muka aikata muke girba, kuma Allah yana ɗanɗana mana waɗannan abubuwa ne ko za mu gyara, ko za mu koma mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nake roƙo ya ba mu ikon tuba daga zunubanmu da gyara laifuffukanmu da kurakuranmu. Idan ka ɗauki matsala ta laifin zina kawai a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad, ka san cewa mun gama jefa kanmu cikin hallaka mai girman gaske. Yanzu zina ta zama ado cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad. Wannan ba ƙaramar musifa ba ce, har ma ba a jin kunya, ba tsoron Allah, ba tsoron bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu ka lura da kyau, Allah ya sauwaka. Ka lura da kyau da abin da ke faruwa a yanzu. Duk inda ka ga mota an yi fakin ɗinta, ga Tintex, saurayi da budurwa a ciki waɗanda suna matuƙar ƙaunar juna sun shiga motar nan sun rufe. Ina mai tabbatar maka da za ka kama motar nan a buɗe ta za ka sha mamaki. Abin da ke da ban takaici, mutum zai zo ya wuce, ƙil ƙanwarsa ce, ƙil ƴarsa ce, ta yi wannan wadda ake irin wannan taɗi da ita wanda daga gani kai ka tabbatar akwai matsala, ƙil ɗalibarsa ce ko ƴar uwarsa ta jini, amma babu abin da ya dame shi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yake cewa la taqumu sa'a hatta tujadu almar'a tunkahu wasta at-tariq la yunkiru dhalika ahad fakana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqul law nahaitaha an tariqin qalilin fadhalika fihim mithla Abi Bakr wa Umar fikum. Ma'aikin Allah ya ce kiyama ba za ta tashi ba har sai an sami ƴa mace ana zina da ita a tsakiyar titi, a tsakiyar hanya ana zina da ita a filin Allah. Kuma la yunkiru zalika ahad, babu wani wanda yake nuna kyamarsa ga wannan mugun aikin. Yau ai kana gani, tunda mutum zai ga an kulle mota, an buɗe ignition na mota, an tada wuta, an saki AC, an daga baƙaƙen gilasai, kuma kanwashi ce a cikin motar, bai damu ba. Za a zo da mota a ɗau kanwashi a tafi, za a je a yi shefin a dawo, bai damu ba. Kadiba irin musiba da muke cike a yanzu. Sai ma'aiki ya ce irin wannan zina da ake a tsakiyar titi ba nuna damuwa a cikin zukatan mutane. Sai manzon Allah ya ce fakana amsaluhum yawma idhin alladhi yaqulu law nahaitaha an tariqin qalil. Abun koyin su fa, zababban su a wannan lokaci, Shine wanda imani ya kai zai ce bawan Allah, ai da ka dan gusa da ita daga tsakiyar hanya kaɗan, ku samu lungu ku shiga. To wa zalika fihim misla Abi Bakr wa Umar fikum. Me irin wannan imanin fa a cikin sahabbai, to ku a lokacin ku a wannan kamar mai imanin Abubakar da Umar. Allah ka tsare mana imanin mu. Sani dai waɗannan 'ya'ya da Allah yake ba mu amana ce, mu ji tsoron Allah. Barna tana yaɗuwa cikin wannan al'umma kware. Akwai makarantar Islamiyya, wata yarinya ta yi rijista, 'yar maɗugo, 'yar neman mata 'yan uwanta. Wallahi malam, kafin a kama ta hatta haɗa gurin mai ƙarfi a makarantar, saboda tana amfani da dukiyar da tunda wannan da rashin kunya, in ba dan kariyar Allah ba ya watsu duniya, har shafi gare su a yanar gizo suna tallata rashin kunya da fitsara a ga al'umma ta ko'ina. Ta fara shi yasa nake kira ga malamai masu tarbiyya a makarantu, ku riƙa lura, ba kawai a zuba wa yara karatu ba, tarbiyyar nan tana da muhimmanci. Dan ka ba yara karatu ba shi da tarbiyya, ka ɓata lokacinka. Maimakon ilimin ya yi amfani ya amfanar da kansa da al'ummarsa, rusa al'ummarsa zai. So daga nan ilimi mai amfani shine wanda aka yi shi aka samu tarbiyya a cikinsa. Ina kira gare mu ƴan uwa masu girma masu albarka, lallai mu dibi wannan al'amari da yake faruwa da idanun basira, mu kiyaye. Wallahi ƴan uwa, na kunne na ji wata yarinya suna magana da wani saurayi da kunne na, Allah ya sauwaka, tana cewa za ta tafi Gwamna Road, za ta je Gwamna Road, wata hajiya ta kira ta. Yanzu in ta je minti 30 ta ci 15,000. Ita ina za ta tsaya tana wahala, tana ɓata ma kanta lokaci, tana wahala da wani ɗa namiji. Wannan maganar da take faɗa, abin da yake alamta maka, minti 30 za ta je ta yi maɗugo a bata 15,000. In ɗa namiji ne ko kaga dole tana maganar wannan dama wahala ce, tunda ta ɗauki hanya wadda bata dace ba. Wato tarbiyya haƙiƙa tana ƙara gurɓacewa, muna ƙara shiga tsanani kuma ba mu gane ba, balle mu dawo mu gyara. In mun dawo mun gyara laifuffukanmu, mun tuba, mun gyara zunubanmu tsakaninmu da Allah, za mu samu sauƙi. Shi yasa aka ga duka barnar da annabin rahama ya samu a tsibirin Larabawa, Jaziratul Arab, babu abin da ya magance ta illa a tasfiya wa tarbiya wa ta'lim. Birnin Madina jinin ɗan tsako ba a zubar ba, amma daula ta tsaya. Kuma mun ga inda daga nan aka rinka watsa addini ana ba shi kariya. Me aka yi amfani? Karantarwa, ilmantarwa, haɗe da sa tarbiyya a cikin ilmantarwa. Yasa matuƙar muna so mu samu kwanciyar hankali da natsuwa, to mu koma wa abin da ya gyara al'ummar farko, mu riƙe mu yi aiki da shi, wallahi zai gyara al'ummar nan. Ga malaman mu a zaune, idan ka bi tarihin Larabawa, ina jin matsalar da muke ciki yanzu, in ka ɗauko jahiliya period, fatratul in ka ɗauko a yanzu matsalar da muke ciki, wannan matsalar kai ka san cewa bata kai waccan ba. Dan Larabawa a lokacin banda yaƙi babu abin da ke tsakaninsu. Ƙaramar ƙabila ba za ta zauna a ƙasashen Larabawa lafiya ba sai ta yi muhalafa da babbar ƙabila. In ka zo kana baƙo mai rauni, baka isa ka zauna lafiya ba sai ka samu wani babban mutum ka yi muhalafa da shi, don jininka ya tsaru ka zauna lafiya. Amma bayan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan littafi na alkhairi, littafin tarbiyya da ilmi, a ƙananan shekaru sai da aka waye gari annabi ya cinye tsibirin Larabawa, ba tsinin mashi yasa da kaifin takobi ba. Kowa ya san annabi da ya fara jihadi kariyar kai yayi, tunda yake ba attack yake kaiwa ba, self defense. Don Allah ma ya gaya mai lokacin da aka bashi izini kare kanshi zai yi. Udhina lil ladina yuqataluna
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا.
Jamil.
وإن الله على نصرهم لقدير.
Kaji abin da Allah ya ce. Don haka duk jihadin da annabi ya kare kai ne, self defense. Shi yasa kiran da nake mana, Wallahi yadda Imamuna Malik, Imamu Darul Hijra, ya ce ba abin da zai gyara al'ummar nan ta ƙarshe sai abin da ya gyara al'ummar farko, wannan haka yake. Mu dawo mu ɗauki wannan tsari, 'yan uwa. Malamai suna ta karantarwa domin mu samu fita daga halin da muka samu kanmu a ciki. Yanzu ku diba abin da na samu malam yana magana, Allah ya sauwaka. Why wannan matsalar sai a arewa kawai ta rashin tsaro, kuma ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya? Why? Yanzu idan ka baro kana tsallake Jaba, in tafiya kake baka da wani fargaba. In ka shigo yanzu daga bayan magriba ka zo hanyar nan ta Abuja kana neman Kaduna, wallahi sai dai ka bugo motar ka kawai kana tunanin Allah ya kawo ka lafiya. Why? Me yasa haka kuma ƙasa ɗaya? Can arna ne majority kenan, idan suna kidnapping mai tsafta suke yi, sai sun yi target wanda in sun kama. Ai can aka fara wannan harka ta kame mutum domin neman kuɗin fansa, amma kowa suke kamawa. To ina mai tabbatar kuma a arewa yanzu wannan bala'in babu wanda yake cutarwa irin talakawa. Ka duba da kyau, talakawa suka fi shiga cikin wani hali game da wannan musibar. Akwai samarinmu guda biyu a nan Rigasa wanda sun rasa rayukansu ta wannan hanya. Akwai Muhammad Sani da Muhammad Rabiu, sun baro Rigacikun sai suka biyo waccan hanya za su shigo Rigasa, suka biyo hanyar bayan gari. Waɗanda ke zaune a Rigasa sun san wannan. Shi Muhammad Rabiu, motar da aka yi mata harbi da na je ta'aziyya aka buɗe mun motar an sata, wallahi harbin ma na jahilci. Ka san harbin mai ilimi target yake yi, bai barnan harsashi, target yake sai ya barar ya wuce. Amma motar in ka ga yadda aka huda motar nan, ka tabbatar akwai jahilci. An kai shi 44 kafin a kai ga aiki ya rasu, da safe aka yi mai janaza. Muhammad Sani an kai musu 1,200,000 da katin 20,000. Mahaifin ya ce ran da aka kama shi aka sa kuɗin biye da 10,000 aljihun shi. Amma ka ɗauka al'ummar Rigasa gaba ɗaya ‘yan uwan shi. Yana ba ni labari yana mai nuna farin cikinsa duk da an kashe yaron da ‘yan uwantaka da ‘yan uwa suka nuna. An haɗa kuɗin an kai, wanda ya ɗauko yaron ka ji cin amana, sai da ya kusa gab da gari ya ce Muhammad Sani sauka ka wanke jikinka. Ya gangara ya ɗauka zai ɗaure ƙura ne zai shigo gida, ashe an ba shi umarni, shugaban ya gaya mai in ya zo daidai nan ya kashe shi. Sai dai ya ji harbi a baya, ya juya haka sannan ya fasa mai kai da nan take bazar da shi ya ɗora shi kan yashi. An kashe shi, ana so a ɗauko gawar, mai dawa na gurin ya ce gurin ba zai shigo ba, dan dama gurin wata mahaɗarsu ce, kuma sun yi haka ne don su kama wasu. Ya ce a haƙura da gawar, ina mai tabbatu gawar nan a nan ta zagwai. Sai dai ranar Juma'a aka yi mai salatul ga'ib. An zo za a yi salatul ga'ib, shugabansu ya kira, sai wanshi ya ɗauka wanda suke magana ya ce mun ga kun cika alƙawari, kuɗi sun cika cif cif, ya kuka samu ɗan uwanku? Ya ce wanne tambaya kake mun wanda ɗan uwanmu ɗin da kai kasa aka kashe shi? To gawar ga ta can mun bar maka, ka ɗauka ka yi abin da za ka yi da ita, kuma ka sani inda ya je Allah na madakata yana jiran ku za ku zo. Wai an ce mai Allah na madakata, da ya rinka ihu yana izgili yana ihu a waya sai da ya kashe waya. Sannan ya zo aka yi mai salatul ga'ib aka kammala. Wannan irin al'amari ya wuce duk inda ɗan adam yake tsammaninsa. Kamar yadda malamanmu suka faɗa, musiba irin wannan in ta zo mu koma wa addu'a. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa Al-Jawabul Kafi, yace inna min addu'a min aqwal asbab fi daf'il makruh wa husul al-matlub wa huwa aduwwul bala. Yace kaga addu'a tana daga cikin aqwal asbab, mafi ƙarfin hanyoyi li daf'il makruh, duk wani abin da ake kin ana so a ture shi a sa addu'a gaba. Wa husulil matlub, abin da ake nema na alkhairi a wajen Allah a sa addu'a a gaba. Wa huwa aduwwul bala, addu'a da bala'i ba sa zama guri guda. Mu riƙe addu'a, amma kamar yadda malam ya faɗa akwai shurut na qabulud du'a da yawa, ba wa'annan sharuɗan ba mu damu da su ba. Mun ci haram, tufafin mu haramu, motar mu haramu, tsakaninmu da Allah innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, kamar yadda annabi ya faɗa. Wa yake tantance abin da yake ci ko yake sawa a jikinsa a yau?
Sai kaɗan. A yau ma in ka tsare ana ganin ka baka da wayo, baka san me kake yi a kowanne ɓangare. So ƴan uwa, ina kira, lokaci ya riga ya ja, kuma kamar yadda na faɗa, malamai sun riga sun yi karatuttuka ƙwarai da gaske. Muna fata Allah ya musu sakayya da alkhairi. Wannan aure da aka ɗaura, muna roƙon Allah ya zaunar da ita lafiya da angonta. Wannan wata na Ramadan mai albarka, 'yan kwanaki insha bi idnillahi ta'ala, Ramadan atin an qarib, yana gab da mu. Muna fata Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan wata mai albarka. Ubangiji ta'ala nake roƙo ya tsare mana imanin mu, ya kai mu cikin wannan wata cikin amincin sa, kuma ya anshi kyawawan ayyukan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh.
Akramakallah.
Zaka wuce.
Jazakumullahu khairan. Ha, ina Da saka alheri.
Yau to.
Yan uwa, kamar yadda Malam Yusuf ya yi bayani, dama an kashe mai.